Annabi da yake da wannan har ya sami shaida babu sai shi kadai. Na'am.
قوله تعالى.
Faɗin sa madaukakin sarki.
وينصرك الله نصرا عزيزا.
Wa yansuruka Allahu nasran aziza. Wannan shi da ma abu da hatiminsa ma fito a bayansa, da hatiminsa ana haihuwarsa, wani hatimin yana baya. Ai shi ne wannan bai hudan ya gani da ya ji an ya ga gari ya yi haske, katangu sun daddare, gumaka sun kikife, ya ce wani abu ya faru a garin nan. Ana ta bincike sai ya kace ai an yi haihuwa a gidan Abdulmuttalib. Shi ne zo gida, yana zuwa aka fito da jinjiri mai albarka kafin dattawa. Da aka fito da shi yana duba bayansa, ina ganin wannan hatimin sai fada su ne. Saboda akwai bayan a Taura ta za a haife shi a cikin kwarin Maka, kuma dangin Ƙuraishawa ne, Banu Hashim, kuma a bayansa akwai wata shaida ta hatimi. Abinda aka rubuta a cikin hatimin: tawajjah haisu shi'ta innaka mansur. Sa gaban ka inda kake so, cewa kai abin taimakawa ne. Abin da ke a jikin rubutun hatimin kenan. Ba haka sannan Allah ya tabbatar a nan, Allah ya tabbatar cewa wato can Allah ya tabbatar a cikin wayan kalamu nasarar aziza. Allah zai taimake ka taimako mabuwayi, nasarar aziza, taimako mabuwayi. Wannan babu annabi da Allah taɓa gaya wannan. Bayan gashi an samu a jikinsa, kuma gashi a Qur'ani an tabbatar wa yansuruka Allahu nasaran aziza. Allah zai taimaka maka ko taimakon mabuwayi. Shi yasa Allah ya ce idan ka fita da mutum 1000, to daidai suke da mutum 3000 kan wanda ya gudu. Idan yanzu annabi sallallahu ya fito yaƙi da mutum 1000, to dan kafirai suna mutum 3000, ba za a gudu ba. Duk da gudu ya yi laifi, dan tasa ba irin tasu ba ce. Ka ji dalili? Dan Allah ina taimaka ma, kuma ana nan ana nan ma a ƙarshe Allah ya zo taimaka ma ɗin, ya sako da mala'iku. Ya ko aljanu aka shigo da su guda 1000, ya ka gani? Aljanu a sako maka da guda 1000, an gama. To bare mala'ika 5,000, kamar da Ƙur'ani ya tabbatar, 5,000 aka annabi da da shi don su taimaka ma yaƙi. Ba ɗaya ba isa, amma dan a nuna girman annabin shi za a kai masa wannan madadin. Ɗaya ya isa tar, amma dan a san girmansa aka kawo wannan madadin. Allah saka masa da alkhairi.
قوله تعالى.
Faɗin Allah maɗaukakin sarki.
إنا أرسلناك شاهدا.
Inna arsalnaka shahidan.
ومبشرا.
Wa mubashiran.
ونذيرا.
Wa nazira. Shi ma wannan Allah da kansa ya aiko annabi, ima take, ya ƙara man muƙami, ya sake ƙara man muƙami, ya sake ƙara man muƙami, ya sake ƙara man muƙami, har sai da ya ƙure. Inna arsalnaka shahidan, mun aiko ka kai kana mai shaida, ya Rasulullah, shaida ta cewa annabawan da suka gabace shi, wanda ba kafin ya bayyana su suka zo, amma Allah zai karɓi shaidarsa akan cewa shaidar da iya wannan annabawan gaskiya ne. Allah ya karɓi shaidarsa. Shahidan wa bashiran, aka aiko shi kuma mai bishara, shi ne yake wa al'ummarsa bishara. Shi zaki cewa bashiru wala tunaffiru, ko bishara kada ku riƙa kore jama'a. Bashiru wala tunaffiru, ku riƙa yin bishara kada ku riƙa kore jama'a. Yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙe kada ku riƙa ƙuntatawa. Abin da ke gaya mana kenan, kada ku riƙa kaza mutane zancen azaba, za a yi musu kaza, za a ƙona su. Annabi rahmatu ne. Ina cewa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ma'ana ina cewa la yaghlibu al-usri yusrani, kunci ɗaya ba zai rinjayi sauƙi biyu ba. Yusrin farko daban, yusur ta biyu daban, amma usurin farko daidai take da usur ta biyu. Shi yasa a dunkule sai annabi ce kunci ɗaya ba zai rinjayi sauƙi biyu ba. La yaghlibu al-usru yusrani. Shi yasa ya ce Ibrahim ya ƙi a Ruhul Adab, la yaghlibu al-usru yusrani kama ata an Ahmad al-Adnani, kullu yawmin ba'dahu naharu wa kullu usrin ba'dahu yusrani. Duk dare bayan sa akwai rana. Duk kuncin da aka shiga, inda kana son annabi da kyau kuma ka riƙe ka zauna lafiya da ƴan uwanka, abokan zamanka, ko a ina suke, ka zauna lafiya da su, To in Allah ya ga wannan kuncin zai yayi, komai tsanani na dare to gari zai waye. Shi ne abin da shi ke mana bayani, ya ce kamar inda zuwa cikin hadisi, kunci ɗaya ba zai rinjaye sauƙi biyu ba. Wannan maganar ta wannan in shahidan wa bashiran, shi kaɗai Allah iya wannan shaidar a cikin Alƙur'ani. Babu annabin da Allah ya aiko shi a cikin littafinsa kuma yake gaya wa har yake yabansa a cikin al'ummarsa tare shi ne Ubangiji makaɗaici, ba taɓa samu sai manzon Allah. A rinƙa yabanka ba ai sai manzon Allah shi kaɗai. Shahidan, inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa nazira. Wa naziran, mai gargaɗi, kafin ma kai abin ya ga ma ga illa abin da ya same ka. Kan kana da hankali ya kamata ka ja da baya. Babu masoyinka irin wanda ya ga akwai rami a gaba, za ka tafi a guje baka sani ba. Sai kai ba na kakka je gaban nan, akwai macizai ko akwai aljanu a nan wajen ko akwai rami a gaban ka. Ka ga kana hankali sai ka tafi a hankali ko ka dawo. To in ba ka tafi ka ƙi kula da shi ka je ka faɗa, to ka halaka, kai ka ƙi jin nasiha da yi maka. To annabi mai naziru ne, naka aka ce zo yi mana gargaɗi. Amma sauran annabawa ba ga musu wani kawai aka zo a gaya musu Allah ɗaya ne, ba zancen wani abun nan. Suka ƙi su suma da annabawan, Allah ya raya su ce ku koma, a sake suma da su, Allah ya raya su ce ku koma. Haka suka ta shan wahala. Annabi Ilyasu nan da faɗa da zuwa irin wahala da bai sha ba, an kashe shi, an suma da shi, an fasa makai, ya ba ƙirga. Bari annabi Nuhu ya tsufa shekara fa 1000 ba shekara 50 ne, 1000 ba shekara 50, amma da kyan mutum 80 suka ba da gaskiya. 80. Yanzu mu nan gaba ɗaya duniya 'ya'yan 80 ɗin ne, duk duniya ne yanzu 'ya'yan 80 ɗin ne. Shi sa ya ce Allah ka halakar da su ba su ba da gaskiya ba. Layi layi layi. Wani suna ta dukansa, amma dukan 'ya'yan gari an bace a bakin hanya a kwance, ya ce yana ta numfashi sama sama. Sai wanda cijo ya shiga da ɗansa akan jaki, sai ke ji a ransa shi annabi Nuhu cewa nan ina zaton zai ce maka mun wani halin da ke ci, ba kowa a daji. Shikenan suna zuwa daidai wajen, sai yaron ya ce, "Baba, ƙyale in saukan je in dan more mana." Da more me? Yace wancan dattijon zan je in duka. Ka ji masu zagin ubangizan mu ɗin nan. Eh, gaskiya Allah maka albarka, je ka. Ya sako yaron na isa mun kuma gyayin ka duka mar wanda bake zaton ce ta, sai da ya kwantar da shi a wajen. Sannan ya zo ya hau kan jakinsu suka tafi, ce Allah maka albarka yaro. Kai annaba to shi da fannin halin da ya gani, ya ce Allah, na fi kira musu a sarari sun ki, na kira su a ɓoye sun ki, na zo ni da su mun gaggana sun ki. Allah ka ba ko mutum ɗaya a cikin su, Allah ka halaka da su haka, ba za su ba da gaskiya ba. To shi ne ya sa Allah ya sauko da wannan ruwa, ruwan dufana. Sai aka umarce to ka je ka kera jirgin, ka gama kera jirgin shikenan za mu sako ruwan. Shi ne sama ta rinka yi, ƙasa ta rinka yi, aka halakar da su. Haka suka rinka shan wahala. Shi ko mai gidan sai aka ce ba ka da laifin komai, kawai ka ga zakir inna zikira tanfa'ul mu'min, ka gargaɗi, gargaɗin dai amfani mu'mine. Sannan kuma aka ce ma ala rasulina ila al-balagul mubin, babu abin da ke samu zo mu sai sawa mabayyaniya. Saboda haka in ka faɗa ko su ji ko su ji, ka rabu da su kawai, kar ka damu. To shi kaɗai ya samu wannan darajar, babu annabin da ya samu wannan. Na'am.
قوله تعالى.
Da faɗin sa maɗaukakin sarki.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله.
Wannan ita ce kuma daraja maɗaukakiya wanda shi ma babu annabin da ya same ta. Yau Allah ice ya musanya hannun manzon Allah. Ƙarara Allah duk annabin da ya zo bai taɓa shiga ta wata siffa ya kwatanta kansa da wani abu ba don ka abota wannan abu. Sam sam. Ko annabi Isa da suke cewa dan Allah ne, iyazu billah, ba inda aka zo a cikin littafinsa Allah maɗaukacin sarki ta jalli a jikinsa ko jikin wani ko Maryam, bari a ce a yi ɗani. Ba wani annabi da Allah ya taɓa tajalli a jikinsa a sarari har mutane suka sani ko a littafinsu, babu. Amma yau abun mamaki, manzo Allah sallallahu Allah ya tajalli a jikinsa kuma i kame zuciyarmu.
Ba yadda za a yi mu ci annabi Allah ne. Wannan kamewa ma da ba za mu ci annabi Allah ba ne, to karama ce daga mu'jiza ce daga cikin mu'jizar manzon Allah. Duk abin da Allah yake yi yana ta nuna mana, sai mu ga annabi yayi. Amma har yanzu zuciyar ba ta taɓa yadda annabi Allah ba ne. Allah ya kare zuciyarmu, shi kansa mu'jiza ce. Ba kwa kallon ruwa tsakanin jini da tsoka yanzu ba, wanda ba shi ba sai da ya ɗau sanda ba, sandan ma da ya ɗauka dutse ya daka, kai ko ƙasa kada ka da sanda kake ji. To dutse fa ya tattake da ka farawa bi a sakar ajar dutse da ka ba yafi ba. To ko kai da a ce ka daki dutse za ka ji zafi, ƙarfin naka ba. Shi ko mai gida ba duka dura kaddin wala ka daki, kawai ya gyara zama ya haka kawai aka tsaya, ba addu'a bai ba, kawai ruwan ya riƙa tsiyayowa har mutum 1000 suka sha ruwan, sallallahu alaihi wasallama. Saboda babu wanda ya taɓa samun wannan karama ko wannan mukamin sai annabi, waɗanda suka yi cappa da annabi a bai'atul ridwan. Wannan bishiyar ita ma sai na Umar ne sai aka sare ita. Da a yanzu nan in ka je ka same ta, da za ka ga ana ziyartar ta. Sai na Umar ne ce kada a ɗauke ta wajen bauta, shi yasa ya sare ta. Amma bishiyar hotonta yana na har yanzu. Wannan bishiyar a nan ne sahabbai suka zo kai ta hannu ga annabi. Ba duk sun gama hannun ba, duk san wani mukami ba ne, sai ba duk sun gama an dawo gida, sai wani aya ta sauka: innal ladzina yubayi'u alqad radiyallahu ta'ala anil mu'minina. Allah ce ya yarda da mu'mini gaba ɗaya. To mu'minin suna da akwai wanda su haɗu wannan baya ba saboda larura. Sai Allah ya tantance, sai ce innal ladzina yubayi'unaka tahta shajarati, wannan da suke muba'a da kai a ƙarƙashin bishiyar nan, innama yubayi'una Allah, da Allah suke mubaya'a, da Allah suke mubaya'a. Sai ɗauko ice yadullahi To hannun waye a sanar hannunsu?
fawqa aydihim.
Manzon Allah. Kai ina ka ga Allah bare ka ce kai hannu ne ce ko ya kai da aya? Annabi kadai suka gani. Kuma a san da aya ta sauka su ba san ba, ba sani ba, ba aya ma a lokacin aya ma ba ta sauka ba. Bayan an dawo gida ne Allah ke gaya wa masa matsayin wannan sahabban da matsayinsa a sannan. Sau da ikilasin da suka harin ba gudu ba ja da baya, shine wannan ɗariƙa da kaga muna yi. Kamar cafa ce muke cewa ba gudu ba ja da baya, za mu rinka neman gafara Allah kuma mun yadda Allah ubangijinmu ne. Shine kullum muke la ilaha illallah. Mun yadda Allah ubangijinmu ne, mun yadda Allah bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, shi yasa muke salati gare shi. Ta inda za ka gane cewa mun yadda annabawan Allah ne, da muke cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihi, Allah muke cewa yi salati ga annabi mai buɗewa da abin da ya rufe. Duk wanda a ce yayi to ya wanda aka yi wa ba haka ba wata tuhuma da zaka yi mana ta muke ce Allah yayi. Inda ku annabi Allah ne ba za mu ce yayi ba, sai mu ce kai wa Allah. Ba ka gani kana cewa kai wa Allah, kai wa annabi, ka ƙyale ni, wahala kake cewa zama. Kin ko ta muke ce Allahumma salli, kaga mun tabbata cewa Allah ɗin nan ubangijin annabi ne. Mun tabbatar annabi ba Allah ba ne. Duk inda zaka kai ka kawo, dole ka ƙyale mu. To yanzu wannan kuma ba mu muka faɗa Yahudawa ba, ya za ka yi da shi? Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Kuma Allah ya tabbatar da shi aka ya ce innal ladzina yubayi'unaka, an yin da ba a ba ne shi, to an yin ma ya ce yubayi'unaka, ko sai ce innama lil hasar, innama kadai dai kawai, ba da kowa suke ba kowa, innama yubayi'una Allah, da Allah suka yi. Kuma ya ce yadullahi fawqa aydihim. To ko yanzu ka kudice Allah yana da hannu ka kafurta, Allah ba shi da gaba. Amma dai inuna girman annabi a wajen mu, inuna mana yadda annabi yake a wajensa, iya dai ɗauko wannan siffa ya ba wa annabi, ba kuma aro ba ne, ba aro ba ne, ta dindindin ce. Wa man ko wa man yuɗi rasula, to shi kuma za ka ci. To haka wannan hannun Allah ya tabbatar hannunsa ne, ya ce yadullahi.
Wannan muƙami ya isa. Da yawa sufaye sun mutu wajen tunani kan wannan ayat da kake gani, kai kake rainawa, baka san ta ba ne. Inda ka san yadda Allah yake kuma, amma ya ɗauko siffarsa iba wani, kuma cikin dubban jama'a, ko cikin littafin da ba zai ƙare ba har abada, ya kalli wani mutum ya yi abu ya ce ai ni ne nai, saboda ya san wannan al'ummar Allah ya kare zuciyarta ba ta taɓa haɗa Allah da wani ba. Shi yasa bai wannan ƙarancin bisa wani annabi ba. Gaba ɗaya ba kwa gani Annabi Ibrahim alayhi salam ta yi ni zahibu ila rabbi, shi ne ma Allah yake ce yake yi take zan tafi zuwa ga Ubangiji jina sai hadisi shi zai ke ne shi ko annabi ba inda ya je. Allah madaukakin sarki ya aiko aka kiransa aka tafi da shi. Shi Annabi Ibrahim Khalilur Rahman ta'i zai tafi, shi ko annabi sai Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid. A'a, shi kiransa ba aka yaji. Shi wannan neman Allah ke, shi kuma annabi Allah yana neman sa. Shi kenan kuma magana, amma dole rufe mun ma shi da kurum.
Mun gode baba.
Allah ina so ya zo, shi ko annabi bayan shi sannan yana can zai tafi, tafiyar da zai bi san ina za shi ba. Nema ya ce zai tafi zahibu ila rabbi, bai san a ina zai samu Allah ba, sai ce sai hadini liraja'i ne da sanin zai ce da a ina za mu haɗu da shi. Shi ko annabi sallallahu alaihi masanin hanya aka turo ya tafi da shi, shi ma masanin hanya da ya je iya inda ya sani ya sani, sai aka rikitar da shi gaba ɗaya, ya kasa gani ina ne kudu ina ne arewa, don inda aka je ba kudu ba arewa ba gaba ba yamma, kuma an shige rana, ba ka ce rana a waje kaza take, an shige da rana take, rana sama ta huɗu take, shi kuma saman saman bakwai yake, saman al'arshi. Wannan daraja annabi aka keɓance da ita kurum, babu wanda ke da wannan in ba shi ba duk a cikin annaba da mursalai, hatta ulul azam babu wanda aka ba ɗaya daga cikin wannan bakwai ɗin. Abubuwa ne guda bakwai a nan na fara ba, in aka duba za a ga guda bakwai ne ko? To wannan bakwai ɗin gaba ɗaya har ulul azam ba mai shi in ba manzon Allah ba. Kai ka duba tafsirai za ka gani. Wannan duk a taƙaice nake wannan bayani saboda karatun yana da yawa.
فسئد وصور في الوجود أكل هجا.
Wa har ahadun fil kawni mimman yusharaki.
فسئد.
To dan uwa, daga kanka sama ka duba.
وصور في الوجود.
In ka duba Ba fa daga kan kurin za ka yi ba, ka laliba a sama gaba ɗaya ko ka ga irin annabi. To wasawar sunkuyi da kan naka ƙasa kuma kai ta tunani.
أخ الهجاء.
Kai mai hankali nake ga ba mara hankali ba.
وهل أحد في الكون ممن يشارك؟
To shin da Allah a ƙasa ɗin ka ga wani cikin halitta da yi tarayya da manzo Allah? Don to ka sallama za ka sallama. Babu kamar annabi. Sai a sa alama a nan, sai kuma nan gaban an yi gaba. Nan wurin za a sa alama, sai kuma an yi gaba. Asalin usul. Sallallahu alaihi wasallam.
Ta babu mai gida.
Eh, sai a yi alama wajen. In mun shiga mun nausa kuma za a sake juyowa. Za a ci gaba. Eh, guda fa 200 ne, yanzu bakwai aka yi a ciki. To. Duk gaba ɗaya ulul azam ba ma zancen sauran wato annabawan ba. Ulul azami daga cikin manzanni ba samu waɗannan guda bakwai ba. Bari kuma na gaba. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
صلى الله على النبي الكريم.
Na'am, ya ishe ka kai tukunna, kai kuma da asal usul. A duba diwani kuma a fito da shi kafin a gama da asal usul. Na'am.
اعلم.
Ka sani.
لما أراد الله تعالى
Lokacin da Allah maɗaukakin sarki ke nufin samar da halittarsa ga baki ɗaya maɗaukakiyarta da ƙasƙantacciya, sai bayyana da haƙiƙanin halarar Muhammadiyya daga cikin hasken ƙudurarsa.
إيجاد خلقه كلها علوها وسفلها أبرز حقيقة المحمد من أنواره ثم أطلعه بنبوته وآدم لم يكن
Sannan ya yi masa tsokaci da annabtarsa. A lokacin annabi Adam bai kasance ba sai dai kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin amsar nan na mai tambaya da ya tambaye shi da faɗinsa:
إلا كما قال صلى في جواب السائل بقوله متى كنت نبيا يا رسول الله؟
Yaushe ka zama annabi ya Rasulallah?
قال بين الروح والجسد.
Sai ya ce: Ni manzo ne Rasulullahi tun annabi Adam ya tsakanin rai da jiki.
وكما روي عن
Kamar yadda aka rawaito daga sariyarta Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
النبي النبي صلى الله قال: إني عبد الله.
Ya ce: Ni bawan Allah ne.
الخاتم النبي.
Cikamakin annabawa.
إن آدم لمنجدل
Cewa Annabi Adam yana kwance a cikin yunɓunsa.
قبل نفخ الروح.
Tun gabanin an busa masa rai.
وروي عن علي بن
An rawaito daga Ali dan Abu Ɗalibi.
كرم الله وجهه.
Allah ya girmama shi.
أنه قال: لم يبعث الله نبيا.
Cewa shi ya ce: Allah bai aiko wani annabi ba.
من آدم.
Tun daga Annabi Adam.
ومن بعده.
Wanda ke bayansa.
إلا أخذ عليه
Face sai da irin alƙawari a wajensa.
سيدنا.
A cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
لئن بعث.
In an aiko shi.
وهو حي.
Yana nan da rai.
ليؤمنن ولينصرنه.
Zai ba da gaskiya da shi. Zai taimake shi.
ويأخذ تعالى بذلك العهد.
Sannan Allah ya riƙe alƙawari da wancananka.
على قوله.
A bisa mutanensa.
وقيل.
Aka ce.
أن الله تعالى لما خلق نور نبي.
Cewa Ubangiji maɗaukaki. Lokacin da ya halicci hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama.
أمره أن ينظر إلى أنوار
Ya umarce shi ya duba zuwa hasken annaba alaihi salatu wassalam.
فغشيهم منه ما غشيهم.
Sai ya lulluɓe su a gare shi abin da ya lulluɓe su.
ثم أنطقهم الله
Sannan Allah ya sanya musu furuci.
فقالوا: يا
Sai suka ce: Ya Ubangijinmu, Wane ne wanda Allah haske ya sai lulluɓe mu?
غشينا نوره. قال الله تعالى: هذا نور.
Allah maɗaukakin sarki ya ce: Na'am, hasken Annabi ne sallallahu alaihi wasallama.
ابن عبد الله.
Dan Abdullahi.
إن آمنتم به.
In kun ba da gaskiya da shi, zan sanya ku annabawa.
جعلتكم أنبياء. قالوا: آمنا
Suka ce: Mun ba da gaskiya da shi da annabtarsa.
وبنبوته. وعن كعب الأحبار.
Da Ka'abul Ahbar.
قال: لما أراد الله تعالى
Ya ce: Yayin da Allah maɗaukakin sarki ya nufi ya halicci shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya umarci mala'ika Jibrilu ya zo masa da yunƙu Wadda ta ce zuciyar ƙasa.
أن يخلق سيدنا أمر جبريل أن يأتيه بالطينة التي هي قلب الأرض. وبهاؤها.
Mafi kwarjini.
ونورها.
Mafi da kuma haskenta.
قال: فهبط جبريل في ملائكة الفردوس.
Ya ce: Jibrilu sai ya sauko a cikin mala'ikun Firdausi.
فقبض قبضة رسول الله
Ya damƙa damƙa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama A cikin bigiran kabarinsa maɗaukaki.
موضع قبره الشريف. وهي بيضاء.
Tana fara.
منيرة.
Mai haske.
عجنت بماء التسنيم.
Aka dama ta da ruwan Tasnimu.
في معين أنهار
A cikin ruwayen nan na koramin aljanna.
حتى صارت كالدرة.
Har sai da ta zama kamar wuri mai haske.
لها شعاع.
Tana da ƙyalli mai girma.
ثم طافت بها الملائكة.
Sannan mala'iku suka kewaya da ita.
حول العرش.
A gefen al'arshi.
والكرسي.
Da kursiyu.
وفي السماوات.
Da sama.
والأرض.
Da ƙasa.
والجبال.
Da duwatsu.
والبحار.
Da koguna.
عرفت الملائكة وجميع الخلق.
Mala'iku suka san da gaba ɗayan mutane.
سيدنا.
Suka san shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وفضله.
Da falalarsa.
قبل أن تعرف آدم عليه
Tun kafin saken Annabi Adam alaihi salam.
قال ابن عباس: أصل طينة رسول
Dan Abbas ya faɗa. Asalin yunƙun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga cibiyar ƙasa ne a Makka.
من سرة الأرض من موضع الكعبة.
Daga bigiran nan na Ka'aba.
طويت الأرض.
Daga nan aka shimfiɗa ƙasa.
فصار رسول الله صلى الله عليه
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamo Shine asali cikin kasantarwa.
هو الأصل في التكوين. والكائنات تبع.
Da baki ɗaya halittu suka zama masu bi ne ga manzon Allah.
ويروى أنه لما خلق الله تعالى
An rawaito cewa shi lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi alaihi salamu, sai kimsa masa sai ya ce: Ya Ubangiji,
ألهمه أن قال: يا ربي، لم كنيتني أبا
saboda menene kai mun alkunya Aba Muhammad?
قال الله تعالى:
Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce: Ɗaga kanka ya Adamu.
ارفع رأسك. فرفع رأسه.
Sai ɗaga kansa.
فرأى نور النبي
Sai ga hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama A matsayin jama'a al'arshi.
سرادق العرش. فقال: يا ربي، ما هذا النور؟
Ya ce: Ya Ubangiji, Wannan haske ne?
قال: هذا نور نبي من
Ya ce: Wannan hasken annabi ne daga cikin zuriyarka.
اسمه في السماء أحمد.
Sunansa a sama Ahmadu.
وفي الأرض
Sunansa a cikin ƙasa Muhammad.
لولاه ما خلقتك.
Ba don shi ba, Da ban halicce ka ba.
ولا خلقت السماء.
Da ban halicci sama ba.
ولا أرضا.
Da ban halicci ƙasa ba.
عن جابر بن عبد الله.
Daga Jabir ɗan Abdullahi.
قال رضي الله عنه.
Allah ya yarda da shi ya ce: Na ce: Ya Rasulallahi,
قلت: يا رسول الله، أخبرني عن أول شيء
ka bani labari bisa menene farkon wani abu ya Rasulallah
خلقه الله تعالى قبل الأشياء.
wanda Allah ya halitta Kafin ya halicci komai.
قال: يا جابر،
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce: Ya Jabiru,
إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك.
Cewa Allah ya halicci hasken annabinka ne kafin ya halicci komai.
من نوره.
Daga hasken ƙudurarsa. To ba ka ji Musa a ciki? Isa ne farko? Ibrahim ne farko? Ko ka Jibrilu ne? Kuma da an ce ma annabi shi kaɗai ne, ba irinsa kaza ka kwanto? Ba.
Haɗa shi da wani ba.
وجعل ذلك النور يدور بالقدرة
Ya sanya wannan hasken yana kewayawa da ƙudurar Allah inda duk Allah maɗaukakin sarki ya so.
حيث شاء الله تعالى. ولم يكن في ذلك الوقت لوح.
A lokacin babu lauhin mahfuz.
ولا قلم.
Lokacin babu kalamar kudurati.
ولا جنة.
Lokacin babu aljanna.
ولا نار.
Babu wuta.
ولا ملك.
Babu mala'ika.
ولا سماء.
Babu sama.
ولا شمس.
Babu rana.
ولا قمر.
Babu wata.
ولا جني.
Babu aljan.
ولا إنسي.
Babu mutum.
فلما أراد الله تعالى أن يخلق الخلق قسم ذلك النور أربعة أجزاء.
Lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya nufi ya halicci halitta, sai ina wannan hasken zuwa kashi huɗu.
وخلق من الجزء الأول
Ya halitta daga kashin farko ya halicci kalamar kudurati.
ومن الآخر ومن الثالث العرش.
Daga cikin na biyu ya halicci lauhin mahfuz. Daga cikin na uku aka halicci al'arshi.
ثم قسم الجزء
Sannan sai aka raba kashi na huɗu huɗu.
أربعة أجزاء.
Aka raba shi kashi huɗu.
وخلق من الجزء الأول حملة العرش.
A juz'in farko aka halicci wanda suke ɗauke da al'arshi.
ومن الآخر
Daga cikin na biyu sai aka halicci kursi.
ومن الثالث باقي
Daga cikin na uku aka halicci ragowar mala'iku.
ثم قسم الجزء
Sannan sai kashi na huɗu sai aka sake raba shi kashi huɗu.
أربعة أجزاء. وخلق من الأول السماوات.
Daga na farko aka halicci sama gaba ɗaya guda bakwai.
آخر الأرضين.
Na biyu aka halicci kuma ƙasa.
ومن الثالث الجنة.
Daga cikin na uku aka halicci aljanna.
والنار.
Daga wuta.
ثم قسم الرابع
Sannan sai aka raba na huɗu kashi huɗu.
فخلق من الأول نور
Aka halicci hasken zukatan muminai daga cikin kashi na huɗu.
ومن الآخر نور
Daga cikin na biyu hasken sanyin idanuwansu.
وهي المعرفة.
Shine sanin Allah.
نعم. ومن الثالث نور
Daga cikin na uku aka halicci hasken ɗauke hasu.
وهو التوحيد.
Shine ɗayan ta Allah.
لا إله إلا الله.
Shine la ilaha illallah.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
وكما قال رسول الله
Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga shugaba sai da sai na Umar.
لسيدنا عمر. نعم، مخاطبا له.
Yana mai furuci gare shi.
يا عمر.
Ya Umaru.
أتدري من أنا؟
Ka san waye ni?
أنا الذي خلق الله تعالى قبل كل شيء نوري.
Ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin ya halicci komai.
فسجد لله.
Ya sujjada ga Allah.
فبقي في سجوده
Ya wanzu a cikin sujjadarsa shekara 700.
700 عام. فأول كل شيء سجد لله نوري.
Baka farkon abin da ya fara sujjada ga Allah haske na ne, in ji Annabi.
ولا فخر.
Babu alfahari.
يا عمر.
Ya Umaru.
أتدري من أنا؟
Ko ka san ni waye?
أنا الذي خلق الله تعالى العرش من نوري.
Ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na.
والكرسي من واللوح من نوري.
Kursi daga haske na. Lauhul mahfuz daga haske na.
والقلم من نوري.
Kalamu daga cikin haske na.
ونور معرفة القلوب
Hasken ma'arifa na zuciyar mu'mina daga cikin haske na.
ولا فخر.
Babu alfahari.
يا عمر.
Ya Umaru.
أتدري من أنا؟
Ko ka san ni waye?
أنا الذي من أجلي أخذ الله الميثاق من الأنبياء.
Ni ne wanda Allah ya riƙe alƙawari daga annabawa da manzanni saboda ni.
والأمم.
Da al'ummai.
بإقرار نبوتي.
Da furuci da annabtata.
وأن يتواصوا بي.
Cewa za su yi wasiya da ni.
قرنا بعد قرن.
Tsara bayan tsara.
قلت مادحا.
Na faɗa ina mai yabo.
من نوره جنة كانت كذا نار به كانت سيدي غوث ملاذي.
Ya ilahi, ya ilahi, salli ala Mahmud Mani, sayyidi dai malazi.
من نوره العرش عز، من نوره كرسي دائم، سيدي منتقى ملاذي.
Ya ilahi, ya ilahi, salli ala Mahmud Mani, sayyidi dai malazi.
من نوره الأرض داحت، من نوره السماء آلت، سيدي مصطفى ملاذي.
Ya ilahi, ya ilahi, salli ala Mahmud Mani, sayyidi dai malazi.
من نوره الفرش صار، من نوره
نجم السماء، سيدي داي ملاذي. Ya ilahi, ya ilahi, salli ala Mahmud Mani, sayyidi dai malazi. من نوره شمس وبدر، من قدمه الماء جاري، سيدي خير المرازي. Ya ilahi, ya ilahi, salli ala Mahmud Mani, sayyidi dai malazi. نوره جند كبائس، نوره جند مكرم، سيدي فاتح المرازي.
Tabbatar da aljanna.
Kaza narun bihi
Haka nan da haskensa ne wuta ta kasance.
Sayyidi gausu.
Shugabana mataimakin kowa.
Malazi.
Malazi mafakata.
Min nurihi al'arshi.
Daga cikin haskensa ne Allah ya girmama al'arshi.
Min nurihi
Daga cikin haskensa ne kursi ta dawwama.
Sayyidi muntaqa.
Shugabana zaɓaɓɓe.
Malazi.
Mafakata.
Min nurihi al'arshi.
Daga cikin haskensa ne ƙasa Allah ya shimfiɗa ta.
Min nurihi as-sama'u.
Daga cikin haskensa ne sama Allah ya ɗaukaka ta.
Sayyidi mustafa.
Kaga shugabana zaɓaɓɓe.
Malazi.
Mafakata.
Min nurihi
Daga cikin haskensa ne shimfiɗar ƙudura ta zama.
Min nurihi najmu as-sama'i.
Daga cikin haskensa ne taurarin sama.
Sayyidi tahir.
Shugabana tsarkakakke.
Malazi.
Oh, mafakata.
Min nurihi
Daga cikin haskensa ne rana da wata.
Min karamihi
Daga cikin karamcinsa ne ruwa yake gudana.
Sayyidi tayyib.
Shugabana mai ƙamshi.
Malazi.
Mafakata.
Min nurihi jinnu.
Daga cikin haskensa ne aljanu haka nan mutane.
Min nurihi jundun.
Daga cikin haskensa ne mala'iku masu girma.
Sayyidi fatih.
Shugabana mai buɗe ƙofa aljanna.
Malazi.
Mafakata. Wancan maganar minuhi jinnun kazal ins, domin aljanu ko yana ganin kamar 'ya'yan Iblis ne. To shi ma akwai lokacin da na yi wani majalisi a kansa, an tuna.